Sashen shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM muke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da gwamnatin Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar na Jigawa Mai Talamis ta ɗauki nauyin kawo muku, wadda ke zuwa muku a duk ranakun Litinin da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, da kuma maimaicinsa ranar Laraba da misalin ƙarfe 10:30 zuwa 11 na dare. Kazalika muna sake gabatar da irin wannan shirin sabo a ranakun Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9 na safe, da maimaicinsa shi ma a ranakun Lahadi da misalin ƙarfe 9 zuwa 9:30 na safe. A shirin namu na yau za ku ji cewa Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ƙaddamar da shirin ƙarfafa gwiwar mata da matasa karo na shida a jihar Jigawa.
A yau, kamar yadda kuka sani, mun ɗora a kan na shida a empowerment da muke na al'ummarmu domin a samu aikin yi. Wannan kuma ya faru ne saboda mun tabbatar da cewa idan al'umma za ta ginu, sai an bunƙasa tattalin arzikinta.
Babban bako a yayin taron, gwamnan jihar Kebbi Alhaji Atiku Bagudu, ya yaba da shirin, har ma ya ce laya ta yi kyan rufi a Jigawa.
Jigawa kwalliya na tabbatar da ta biya kuɗin sabulu, saboda duk wanda ya ga ƙwazo da Gwamna Badaru yake sawa wajen ciyar da Jigawa gaba, ba don ƙaruwar arziki na aljihun shi ba ko na iyalin shi, a'a, illa neman duk wani ɗan Jigawa ko duk wata 'yar Jigawa Allah ya mata baiwa ko hanya da za ta samu sana'a ta ƙwarai, tamkar ɗiyar shi ce ko ɗan shi ne. Na san an tabbatar da an kai ga shugaba duk yadda ake son shugaba.
Waɗannan da ma wasu na nan tafe a cikin shirin namu na yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatar kuna lafiya. Zalkifil Abdallah da Gune ɗauke da shirin a wannan rana. Kafin mu shiga cikin shirin, ga wannan sako.
Mai tafiya Allah kare maka hanya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai jinya Allah warkar maka jinya, Gwamna Badaru ya ce na yi ma fata. Mai nema Allah sada ka da samuwa, Badaru shi ne ya ce na yi ma fata. Addu'a ta yi bata tsaya ga masoya ba, har makiya Badaru bai yi katanga ba, bai ware masu yi masa karya ba, bai ce banda masu yi masa kage ba, Badaru bai ce mu killace kowa ba, ya ce duk Jigawa gunsa amana ce, ba zai so 'yan jihar su yi kuka ba, don haka shi ransa babu fushin kowa.
To madalla, a safiyar Juma'ar ƙarshen satin da ya gabata ne dandalin taro na Malam Aminu Kano Triangle da ke Dutse ya yi cikar farin ɗango da dubbannin al'umma da suka zo don shaida yadda bikin miƙa kayayyakin aikin gona da na sana'o'i ga mata da matasa ƙarƙashin shirin nan na ƙarfafa gwiwar mata da matasan a jihar Jigawa domin dogaro da kansu, wanda mai girma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar ya bullo da shi tun hawansa kan karagar mulki a shekara ta 2015. Yayin da yake gabatar da jawabinsa, Gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya ce:
A yau, kamar yadda kuka sani, mun ɗora a kan na shida a empowerment da muke na al'ummarmu domin a samu aikin yi. Wannan kuma ya faru ne saboda mun tabbatar da cewa idan al'umma za ta ginu, sai an bunƙasa tattalin arzikinta. Kuma muna duba tsari mai kyau wanda muka tabbatar da cewa zai amfanar da jama'armu kuma zai gina tattalin arzikin jihar. Wannan yasa kullum sai mun duba wace sana'a ce za a yi, wacce kuma muna da kima cewa za ta ɗore, wanda aka ɗora a ka zai samu amfaninta. A yau a lissafin da muke yi, mun ba da irin wannan agaji ko kuma empowerment loan a mutum 140,000.
Banda na yau. Kuma a 140,000 ɗin nan ba a wuce wata ɗaya ba da 'yan kwamiti suka zagaya su duka suka ga waɗanda business ɗinsu yana nan da wanda business ɗin ya faɗi. Mun sami kashi 85 na waɗannan mutanen har yanzu suna kan waɗannan businesses ɗin. Kuma a sana'o'i irin na noman awakai da mata suke yi sun fita kunya, domin mun ba su awakai uku, mun ce bayan shekara ɗaya da rabi za mu karɓi uku. Matan Jigawa sun fidda mu kunya, kashi 87 sun ba da wannan guda uku uku, kuma sun ce suna godiya. Sun gayyace ni, na je wurare da yawa, na ga garke ya yaɗu kuma ya ci gaba. To wannan ya nuna cewa idan za a yi duk aiki na sana'a a samu kashi 87 sun biya bashi, to ya zama abin sha'awa, kuma ya zama cewa dole a hubbasa a ci gaba da yi domin ya ɗaure. Kuma a zagayen da aka yi, kashi 92 na matan har yanzu suna da wannan awakan, kashi 5 ne ba su iya bada guda uku ba a cikin kashi 92 da har yanzu suna noman dabbobin. Kuma an yi hira da su, sun faɗi muhimman abubuwa da ya taimake su. Wannan abin da muka kawo na gyara shinkafa, idan an yi tattalinsa cikin wata ɗaya za a iya mai da kuɗinsa. Ina jin an sa shi a kamar 125,000 ne. Kuma a yau sanin kanku ne, duk wanda ya kawo shinkafarsa buhu ɗaya ana gyara masa ita a 1,000 zuwa 1,500. So rana ɗaya 10,000. In an cire kuɗin mai da kuɗin yaro da zai yi aiki 3,000, za a aje bakwai. Idan aka raba bakwai da 125, to bai kai kwana 14 ma, amma ni na ce kwana 30. Bari mu taɓa yar abar. Eh? A danna ta ko? A buga kalkuleta? To amma duk masu sana'a idan ba su buga tasu da kyau ba, za su faɗo cikin kashi 15 ɗin nan da sana'ar ta lalace. Wayanda suka ji kokenmu, suka ji maganarmu, suka buga ta, suka tattala, su ne kashi 85 ɗin da yau sana'o'insu suna nan kuma suna biyan bashin nan daidai, kuma sana'o'in suna tafiya. Kuma wannan yake daɗa ba mu ƙarfin gwiwa na cewa mu ci gaba da yi kuma a ci gaba da taimakawa. Da wannan nake godiya ga babanmu Baba Buhari, uban ƙasa, wanda ya sa mu a wannan hanya, wanda ya nuna mana cewa a je a yaƙi talauci, kuma babbar hanya ta yaƙar talauci a wannan ƙasa tamu shine a koma gona. Mutanen Jigawa, muna godiya, kun ansa kiran Baba Buhari, kun koma gona, kun ansa kiran yayana, ɗan uwana, abokina, gwamnan Kebbi, kun yarda ku yi noman shinkafa. Kwanan nan za a sa sikeli a ga na kusa taddo babban yayan ko ko ban kai ba har yanzu. Domin a survey na shekara 2 da suka wuce wanda DFID ta yi, Kebbi ce na ɗaya a noman shinkafa, sai Kano, sai Jigawa. Na san dai a yau na wuce Kano, Kebbin ne ban sani ba. Da yardar Ubangiji za mu ci gaba da ansa kiran da kuka yi mana da kai da Baba Buhari na mu koma noma, na inganta rayuwar jama'a, na kuma yadda za a faɗaɗa tattalin arzikin mutane. Da wannan nake kiran mutanenmu da kuma waɗanda suka sami wannan agaji na harkar noma da su inganta shi, su ɗauke shi sana'a. Suna da labarin waɗanda aka ba na da, wasu sun ƙara, wasu sun yi aure. Akwai wani lokacin kamfen mun je Haɗeja sai ya tafi mu da babur. Sai na ce wannan yana tafi mu da babur, sai ya ce mun habesta, habesta ce, habesta ce. Ya ce na yi aure na sai babur da wannan yar habesta da ka ba ta 100,000. Na ce to Allah ya wa habesta albarka. Wannan ya nuna duk wanda ya riƙe sana'ar da ƙarfi, to Allah zai taimake shi kuma zai ba shi nasara. Ina godiya da aka zo wannan taro. Allah ya sanya albarka, Allah ya taimaka, Allah ya taimake mu, Allah ya ci gaba da ƙarfafa gwiwanmu, Allah ya ba mu iko Mu da Baba Buhari na fitar da ku kunya, na haɓaka tattalin arzikin Najeriya. Assalamu alaikum.
Amin, mai girma gwamna. Tun da farko a jawabinsa, babban bako mai girma gwamnan jihar Kebbi Alhaji Atiku Bagudu ya yaba da wannan tsari da mai girma gwamna Muhammadu Badaru Abubakar ya bullo da shi a Jigawa tare da ɗorewarsa. Ya kuma fara jawabin nasa ne da addu'a wa mai girma gwamna Badaru da al'ummar jihar Jigawa.
Badaru, Allah ya saka ma da alheri, Allah ya albarkaci jama'ar jihar Jigawa, Allah ya ƙara ma albarka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya bamu wannan dama, Allah ya bashi ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai haske. Yau Najeriya tana ci gaba ta hanyoyi daban-daban sakamakon shugabancin ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ƙara mai daraja. Jigawa kwalliya na tabbatar da ta biya kuɗin sabulu. Saboda duk wanda ya ga ƙwazo da gwamna Badaru yake sawa wajen ciyar da Jigawa gaba, ba don ƙaruwar arziki na aljihun shi ba ko na iyalin shi, a'a, illa neman duk wani ɗan Jigawa ko duk wata 'yar Jigawa Allah ya mata baiwa ko hanya da za ta samu sana'a ta ƙwarai, tamkar ɗiyar shi ce ko ɗan shi ne. Na san an tabbata da an kai ga shugaba duk yadda ake son shugaba, kuma nasarorin da ake samu, Allah ya ƙara wadata, Allah ya ƙara arziki. Abin farin ciki shine tarbiyyar da aka san shi da shi, da ladabi da ɗabi'a ta ƙwarai. Wannan shugabanci ya sa sai dai ƙaruwa suka yi. Don haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke farin ciki da alfahari da shi, kuma muna ƙara addu'a Allah ya ƙara wannan danƙon zumunci, wannan haske nashi Allah ya ƙara ɗaukaka, abin da yake wa Jigawa Allah ya saka da alheri. Waɗannan abubuwa da za a raba, na tabbatar da ba yau na fara zuwa nan ba, kuma za su ƙara bunƙasar da arziki, za su ƙara taimakawa wajen mutane su samu aiki, za su ƙara taimaka wajen wadatuwa kayan abinci da a ingantar da shi a Najeriya. Don haka sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a yi ci gaba haka, Allah ya ƙara sa Najeriya ta ɗaukaka, Allah ya ƙara ma jihar Jigawa ɗaukaka. Ɗan uwana, abokina, masoyina Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar, Allah ya ƙara haske da daraja. Na gode ƙwarai da gaske.
To mu ma muna godiya da wannan zumunci da ka kawo mana, dama ka saba yi wa wannan jiha irin wannan karar. Kazalika wannan shirin ya sami damar jin ta bakin waɗanda suka amfana da wannan shirin a wannan karo kamar haka.
Sunana Muhammad Kabir Ibrahim Musa Ringim. An bani sola wacce za ta inganta min noman rani na. To alhamdulillah, da dai wato wani abu da muke yi na wahalar gaske. Tun daga jigo wani abu da ake tsoma a ruwa a janyo ruwa muka fara noma. Allah cikin ikonsa muka dawo inji. To yau ta yau, bisa adalci da mutunta manoma a jihar Jigawa, Allah ya azurta mu da samun sola wadda zaka kunna ka koma inuwa ta ba wa gonar ka ruwa cikin sauƙi. Alhamdulillah, Allah ya ƙara arziki ga wannan gwamnati. Ai ni ina so gobe ma na gayyace ka ka zo ka zaka ga inda zan fara amfani da ita cikin yardar Allah, domin na tabbata wannan sola din za ta taimaka min in riɓanya noma na sau uku abin da nake samu, kuma zai riɓanyu fiye da sau uku. Abin da na yi wa kaina alƙawari ma, ba sai gwamnati ta zo ta ce kawo kaso ba. In Allah da ni zan ke ɗauka da kaina ina kaiwa duk iya lokacin da suka bamu mu kai musu. In a wata ɗaya ne, in Allah da ba za a samu matsala, za mu biya su.
Sunana Abba Sule Mai Turare Metro Hadeja, ciyaman ɗin NU Sabesta and Thresher. Alhamdulillah, an ba mu thresher a 83,000, muke zuwa muke yankan alkama da ita a wannan shekara. To Allah cikin ikonsa, tun da ta a rayuwata wallahi ko keke ban taɓa yi ba, sai a dalilin wannan harvester da aka ba na yi samu na sai babur, na sake siyan wani. Allah ya taimake kwana ƙara iyali a cikin wannan harvester. Wallahi a ta da aka bani, a mai girma gwamna ya ji daɗin yadda na riƙe wannan abar babbar ta lalace ba, kuma ɗauki sana'ata da muhimmanci, aka ban wannan harvester nake. Daga wannan harvester aka matsa da ni gaba, na koma nake amfani da thresher sai suka kenan. So da aka yanzu ko ina fata a Allah ya sa wata kuma mu samu tsinci kanmu akan tantan.
To yanzu ka samu ƙarin wani abu, yaya kake ganin hanyoyin samun kuɗin shiganka zai kasance?
Da na kan samun kuɗin da bai wuce a wuni za ka iya samun 1,500, 1,300. To yanzu an sake ƙara mana kaya da aka yin Allah su waye yarda a wannan inji da aka wani mila ɗin nan, kullum za ka iya yin buhu 10. Buhu 10 za ka iya samun wajen kusan ₦10,000 da wani abu, in ka cire kuɗin mai kai ɗan ware, akalla ka ajiye 7,000 ko 8,000.
Wane shiri kai don biyan wannan bashi da aka baka?
A yadda na biya waje aka ji daɗi, wannan ma zan sake biyan sa. Kuma alhamdulillah wannan aikin ya taimaki mutane da yawa, domin ni da aka ban akwai yara sun kai biyar a jikina wanda su ma kun sake koya wasu. Akalla ni kaina na yaya mutane sun fi 20.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki, a gaishe ka.
Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Harkar noma tuni 'yan Jigawa muna tsalle muna murna. Ganin tsarin kilasta a noma don jama'a su amfana. A rarraba babura masu duba kilasta kar su sha wahala. Ga taki ko ina malam, noman ranar mu ba matsala. Noma gadon ne wanda duk ya wulaƙanta shi ma ɓata.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Aikin da kake ta yi babu wanda kake yi don ka san riba, sai dai domin a amfana. Mai Talamis kuɗin mu bai ɗiba. Amma wasu za'irai na ta surutu haka sai gumi tsaba. Mai Talamis na da alƙibla, shi baya fushi da al'umma. Ya mutunta mutan jiha, baya cin zarafin kowa da mun duba.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
Wani ƙarin tallafi har kuɗin hutu a Jigawa ya ba da, don ƙara ta goma shi gun ma'aikata a Jigawa na duba. Fatansa su tsaftace ayyukansa a koyaushe suna lura. Kowa ya mutunta aikinsa, gyaran aiki bukatarsa. To zan faɗi gaskiya, gwamnatin mu Jigawa ƙasa rufe ƙofa. Kaka.
Sardauna maza jiran fari mai ɗamarar aiki a gaishe ka. Na fara a gaida dattijo mai ɗamarar inganta tarbiyya.
To barkanmu da dawowa, kada dai a manta wannan shiri na zuwa muku ne daga nan Sawaba FM fitilar rayuwa kan mita 104.9 da ke nan birnin Hadeja. To yanzu kuma za mu koma kan ayyukan da mai girma gwamna Badaru Abubakar yake aiwatarwa ko ya aiwatarwa al'ummar wannan jiha ta Jigawa. A shirin da ya gabata mun sako muku hirar da muka yi da wasu jama'ar garin Cece Tsohuwa wanda suka amfana da manyan ayyuka guda huɗu ta ɓangaren ilimi, lafiya, ruwan sha da aikin titunan cikin gari. A yau za mu kawo muku karashin tattaunawar mu ne da mutane guda biyu. Ga malami na farko da ya yi magana akan aikin titin cikin garin nasu.
Sunana Muhammad Nasir Cecei. A yi ɓangaren da wannan mai girma gwamna ya taɓo mana a jihar Jigawa da kuma a ƙarƙashin mulkinsa muka shigo da muka samu harkar IFAD, abun suna da yawa. Sai dai kawai misali a ɓangaren ruwa, alhamdulillahi, mu ba abun da mu ci a jama'a ce sai dai mu yi wa Allah godiya, mu yi wa mai girma gwamna godiya da duk mukarbansa da kwamishinoninsa da duk masu taimaka masa bisa wannan jajirtaccen aiki suka mana a garin Cece Tsohuwa. Dan in ka ɗauko ga hanya musamman ma wanda take faruwa yanzu haka tsaye, kai shaida ne, na tabbatar ka shigo cikin garinmu ka zagaya ka ga ma'aikatan nan ana aikin nan, an gama drainage, yanzu ana harkar birji ana zubawa, an kusan ma gama magana birjin ma gaba ɗaya. So ka zo ka tarar ana wannan aikin. In ka ɗauko ɓangaren ilimi nan ma dai da yake wannan fage ne babba, mu dai a Cece Tsohuwa alhamdulillah mun mora wannan abubuwan sosai. A kaɗan daga cikin ɓangarori kenan. In kuma akwai buƙatar a faɗi a fayyace maka a duk abin da muka gani wanda zahiri mu je mu nuna maka ka taɓa idan ka gani ka ga gashi na zahiri ake magana ba wai ake faɗa ba. To a ce Tsohuwa abin zahiri ne da idan ka za mu je mu kai ka duk guraren abin da aka mana.
To ma Nasiru, bari mu ɗauki maganar hanya ɗin nan. Gashi dai na ga ana yin ta. Shin wani irin ƙalubale kuke fuskanta baya a sakamakon rashin ta nan?
To alhamdulillah, kamar yadda ka tambayi ƙalubale, tabbas ita wannan hanya musamman wacce ake mana a yanzu ita ce ana yin ta cikin gari ne, wanda kuma ƙalubale da baya muke fuskanta shine da ka zaga zaga daga can ɓangaren mu ta arewa da ka fito ta hanyar Ringin, muna da kududdufi da matarar ruwa, daga can yamma kuma muna da wajen zaizayar ƙasa. To daga nan kuma ɓangaren kudu wajen asibitin in ka farko shigowa gari in ka tarka dutse za ga hanya ta dan sassara ita ma. To kaga wannan barazana ce a gare mu wajen gudanar ruwa da barazana idan damuna ta yi yanda garin muke cikin wani misali kaman cikin fargaba ko cikin tsoro. Amma Allah cikin ikonsa wannan aiki da aka yi kaga ko iya da ranar da aka mana wannan ya ba da dama insha Allah rabi barazanar ruwa dai a yanzu haka ta yayi a tare da mu insha Allah rabi. In kuma kai magana ne akan hanyar ma ita kanta muhimmancin hanyar, to tsakani ga Allah ko ni nake kan wannan maganar a matsayin dan garin da aka haife na garin nan, ba gwamna ba ko shugaban kasa na zama, ina ganin bakin gudunmawar da ya kamata in biya garinmu kenan. Sai dai dan wani abu da a iya karawa ko kuma dan wani abu da a rasa ba. Amma dai a matsayin wannan gwamnati muka shigo a yanzu, a yanda ake gwamnatin mu kaɗai a yanzu, a yanda ƙasar mu ta tsinci kanmu a yanzu, yanda ake dan muka fara farkon shiga mulki aka shiga cikin wannan economic recession da aka dinga fama, a haka mai girma gwamna ya amfani da resources din da ake da shi da mineral resources da ake da shi ya kukuta, haka yake bi yake wannan garuruwan. Muna ji da ana faɗa na ce an je gari kaza an musu kaza an yi kaza, muke ganin abun kamar tatsuniya ce.
Amma ikon Allah da abin ya zo garinmu muka gani a zahiri, da tun watanni can bana cewa za a yi maka anya, duk da yake mun gamsu da shi, mun yarda da shi, inda mu mun san shi kuma mun tabbatar yadda yake al'amuransa. To amma dai dole ganin ya kori ji, da Allah ya taimake mu sai gashi muka ga abin ya faru. Wanda muke ba ma labarin cewa abin nan Allah zai yi, yau sun gani mafarkin su ya zama gaskiya. Gashi nan muna takawa a yanzu haka kuma ana yawata, kuma kaga al'umma da suke farin ciki da murna, jama'a sosai da godiya da abin da ya faru. Hanya ce ga tana dodar kwalta ce, ba magana ake cewa iya birjin za a sa mana ba, muna sa rai za a sa maka kwaltar insha Allah rabi. Kuma su wannan kamfani suke wannan aikin sun tabbatar mana cewa da kwaltar. In muka ɗauko daga farko ka ga yadda aka tsaga titin garin, aka keta ya tsaye, aka sake wanda ya tafi kudu da arewa, zan aka sake ɗauka daga nan mayin fada, tsohuwar fada ta gindin babban tandalin mu, aka fitar da shi fita layi ya fita gabar, aka sake ɗaukowa mashigar gari wacce take bakin ta ita maka ɗauka ta yanka ta wacce ita mata hanya can ma wajen ƙarshen gari da Gambo, wani unguwa na mata Gambo, da aka sake yankowa take kudu arewa. To kaga daga nan ma bayan ka to hanyar Ringi wajen wannan kududdufin nake gaya maka, an yi wani katon, su ma'aikatan sun mana katon wannan kwalbat, gashi ita ma an sake fasa hanyar ta yi ta cikin gari. Kaga ba abin namu ce a iya wannan sai dai mu Allah godiya, mu mai girma gwamna godiya a bisa wannan abubuwa da muka ci moresa demokradiya.
Ku jama'ar gari, lokacin da aka kawo muku labarin cewa za a yi wannan aikin hanya, ya kuka ji da farko?
Gaskiya ni kamar ni na riga na dan san cewa ba zai iya zama tatsuniya ba ce, domin a yanda na fuskanci gwamnati, ba ma mai girma gwamna ba Muhammadu Badaru ba, a'a, a gwamnatin baya ma in dai aka ce ta hukuma da muna cikin ta, mun tabbatar cewa zai wahala ta yaudar mutane. Mu a Jigawa mu saba wannan ba, da haka muna kyakkyawan zato ga shugabanci, musamman ma shi mai girma gwamna. 2011 ya shigo garinmu da ya zaga ya ga inda garinmu yake, 2015 da shi ya shigo garinmu ya zaga ya ga inda garinmu yake, kuma ya tare da 'yan siyasa tare gaba ɗayansu. To alhamdulillah, bisa da yadda ya alkawari mu ba mu da shakku gaskiya, musamman ma waɗanda in aka faɗa muna ɗan tunanin cewa hakan ne, amma dole ka san cewa ko a 'yan adawa ko kuma a 'yan mutanen da kansu bai gama wayewa ba, za su iya fuskantar cewa kai, anya zai iya, musamman idan mutane ɗan lissafin irin kuɗin za a kashe a wannan gurin, kuma da yadda ƙasa take ciki, da yadda kuma jihar aka tsince ta. Gaskiya jama'a su yi kokonto, ba ma za su yi ba, an ma yi a baya, domin akwai zai tana zai to ku da kun ce mana za a yi kaza, gashi an bai ba. To mu ma dai haka muke cewa in Allah da za a zuba ido, domin duk abin da ka haƙuri zai huce. To a kaga a yanzu na jin mutanen da suke farin ciki suke murna, ni ba zan iya bayyana maka irin murna da farin ciki nake ciki ba, tunda a baya muna faɗa ana ganin kamar ba zai yi ba, amma yanzu ga abin Allah ya tabbatar da shi. Kaga ba mun za mu faɗa sai dai mu Allah godiya, mai girma gwamna godiya.
Wani irin goyon baya ko haɗin kai za ku ci gaba da bawa ita wannan gwamnati?
To alhamdulillah, mu da man can cece tsohuwa ana ce mana garin masu zube, kuma tsintsiya muke matsauri ɗaya. In muka ce eh a Jigawa ma tsoro eh ne, kowa tarihin siyasa ya san mu a bangen siyasa. Da aka buɗe muke tafiya dodar, kuma muka aminta da mutum, insha Allah rabi, ko wuya ko sanyi ko ɗari ba mu da darura kan mutum in Allah sa da mun aminta da shi. Saboda haka bisa jagoranci na gaskiya, abin da gwamnati ta mana, ba ma wannan gwamnatin ba, a bayan mun ba wata haɗin kai kuma mun ba ta goyon baya, domin shugabanci gaskiya ne. Don haka ina ganin ba ma sai mun faɗa ko da faɗa ba, duk wanda Allah ya sa wani alkhairi ya sauka a garinsu ko a tare da shi ko a kusa da shi, ya kamata gaskiya ne bayan Allah subhanahu wataala godiya, kuma ya tabbatar cewa shugabanci gaskiya ne, duk abin da ya kamata na doka da ka'ida a bi domin taimaka wannan gwamnatin ta cimma burinta. Saboda ba mu kaɗai ba ne gari, haɗin kanmu zai taimaka da ƙarfin gwiwa da zai ji ya sake a sake a 'yan bayan mu waɗanda su ba samu more wani abun ba. To haka fitowa da godiya ya zama wajibi a cikin addinin musulunci, domin Allah ma yana so in kai abu a gode, kuma ya yi alƙalla Allah ya ƙaunci idan kai godiya zai ƙara maka. So don haka mu muna wa Allah subhanahu wataala godiya farko, sannan kuma muna ƙara gwamnati godiya. Kuma insha Allah rabi a shirye muke da duk wani abin da bai saba ka'ida ta addinin mu ba da al'ada, musamman mu a mazauna da muke karkara ba, za a shirye muke mu biya gwamnati goyon baya ko da kwa wani irin hali za mu shiga, insha Allah rabi za mu iya yin mu kuma za a samu nasara tare da mu. Shi mai girma gwamna ya san wannan abin da ya faru a Cece Tsohuwa 2011, 2015 ya sani. Don haka insha Allah rabi a shirye muke mu sake bashi goyon baya sosai fiye da yadda muka bashi a bayan Allah su da. Kuma a wannan karan ma in a baya da mun samu 90% ne, kaga yanzu jama'a kana ganin da suke murna suke dariya, za a iya samun 100%. In abokan abin da 100 ma za a daura masa in Allah su yarda. Allah taimake mu, Allah taimake gwamnatin Jigawa da Najeriya gaba ɗaya da shugabanninmu duk inda suke na addinin mu da kuma shugabanninmu na sarakuna, dukkan al'umma da suke kawo mana cigaba, Allah saka musu alkhairi.
Shi ma wani matashi mai suna Alhajiji Wada ya yi tsokaci ne kan ci gaban ilimi a garin wadda wannan gwamnati ta samar musu.
Sunana Alhaji Wada ce tsohuwa da ke karamar hukumar Dutse Local Government. A ɓangaren ilimi gwamna ya yi ayyuka kamar haka. Da a farko damuna tun shekaru da baya da suka wuce ta mana ta'adi ta ajujuwan da yara suke zama. Mun kai kukanmu, mun kai kukanmu a shekaru da dama.
Wannan gyara bai gyaru ba. Amma Allah da ikonsa, da Allah ya kawo mana wannan sabon gwamna mai girma, mai mutunci, mai kamala, aka yi marar bayanin, ya ce ba komai, za a gyara. So hutun da aka tafi kafin a dawo wannan first term kenan, Allah ya sa gwamna ya amsa, ya amince, ya turo kuma aka gyara mana wannan kwano da ya yage da kuma katakwaye da suka kare, aka gyara wannan ajujuwa. Sakamakon a baya yaran babu gurin da za su zauna, sai dai a fito da su gindin maina su zauna, rana ta fito suna matsa, suna ta canza guri. To amma wannan abu dai mun samu ya zo ƙarshe. Bayan nan kuma muna ta fama da matsalar malamai. A baya in an turo wani malami ya zo nan, sai ga kamar gurin ya man nisa, kamar daga can municipal tamu Dutse, in an turo sai ga kamar ya man nisa. So amma yanzu da Allah ya kawo wannan gwamna namu mai albarka, in ya turo, sakamakon management da ake da shi mai kyau, ana kula da jama'a, wanda yake zuwa da wanda baya zuwa, da wanda yake abin da ya kamata da wanda baya abin da ya kamata. Yanzu mun samu ci gaba sosai sosai akan wannan al'amari. Sannan kuma ina ɗan taimaka a wannan makaranta. Mun nemi aikin nan, mun nema a gwamnatin baya, to Allah bai bayar ba. Allah da ikonsa, wannan karan da muka nema, nema ina daga cikin sabon malami da aka ɗauka a wannan yanki.
Wannan kenan ba ku da matsalar malamai yanzu?
Eh, a gaskiya malamai da yanzu alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna da su daidai gwargwado.
Bayan kun sami azuzuwa an gyara, kuma ga malamai an same su a yanzu, akwai sauran wani ƙalubale da kuke fuskanta?
Gaskiya babu ƙalubale, sakamakon harkar ruwa ma da yara da banɗaki da za su je su tsuguna, alhamdulillah an samu an yi daidai gwargwado, ba mu da wata matsala ɓangaren ilimi. Sakamakon kayan aiki ma haka, chalk ne da textbook da sauransu, in an nema ana kawo.
Gwamna Badar yayi aiki a birni da ƙauye domin ci gaba.
Jigawa buri ya cika.
Baba ya mana aikin titina ta mun karsa a yau ban gan shi ba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Zo ka duba dukkan titunan mu Jigawa kamar ba namu ba.
Jigawa buri ya cika.
Zan yaba maka gwamna a jarumi, mutum mai hankali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali.
Duba asibitoci ya gina mana, Badar gwamnan ci gaba.
Jigawa buri ya cika.
Gwamna ya kawo mana magani a zuba mana ba dan kansa ba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Haihuwa kyauta a jihar Jigawa, Badar ba zan bar ka ba.
Jigawa buri ya cika.
Kaga yanzu a dole mu dinga murna, Jigawa muna sai adali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali.
Bangaren noma ya ba mu taki har da iri dan arziki.
Jigawa buri ya cika.
Maganin feshi ya ba mu gwamna, noma tushen arziki.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Gwamna Badar mushi za mu yi, kai kwa kau da idan ka munafiki.
Jigawa buri ya cika.
Mata da maza duka mun aminta sai gwamna mai hankali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali.
Tallafi ga matasa ya raba mana, Badar banga kamar sa ba.
Jigawa buri ya cika.
Mata da matasa ya raba mana domin samun ci gaba.
Badar gwamna mutum mai hankali.
Har ma magidanta na sani kuma Badaru bai bar ku ba.
Jigawa buri ya cika.
Tallafi na tsaya daga farka gwamna ya bayar mai hankali.
Jigawa buri ya cika, Badar gwamna mutum mai hankali.
To mai sauraro, da wannan ne kuma za mu ja lizamin shirin. A madadin Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa da mai kula da shirin Abubakar SD Zalikifl, Abdallah Dagu ke cewa mu zauna lafiya.